يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, muka saba haɗuwa da ku ta wannan gidan talabijin Wisal Hausa TV domin yin nazari cikin mas'aloli na addini mabambanta. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na baya-baya muna karatu ne cikin wani littafi mai albarka, littafi mai taken matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab, na mawallafinsa Dr. Professor Abdulkadir bin Muhammad Ata, wanda ya wallafa wannan ƙaramin littafi. Daga baya kuma ya wallafa wanda ya fi shi. Shi wannan ƙaramin littafi, kamar yadda muka yi bayani, bai wuce shafi 160 ba, yayin da wanda ya fi shin kuma ya kai volume 3, shafi 1,000 da wajen 600 da wani abu. Kuma dukkansu guda biyun suna bayani ne akan matsayin 'yan Shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fiskan cewa sun kafirta, sun yi ridda bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ko kuma a'a, tun ma a rayuwar tasa su ba musulman kirki ba ne, su munafikai ne, ko kuma cewa sahabbai ba adalai ba ne, su ma daidai suke da kowa a cikin mutane, tare da cewa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su cikin ayoyi, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun yaba musu, sun faɗi darajansu da matsayinsu. Amma 'yan Shi'a ba su waiwaya kan waɗannan ayoyi da suka yaba musu ko hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai kawai suka ɗauki matsaya a kansu. Haka kuma littattafa guda biyun, da babban da ƙaramin, sun faɗi matsayin 'yan Shi'a kan Abubakar, matsayin 'yan Shi'a kan Umar, matsayin 'yan Shi'a kan Abubakar da Umar, matsayin 'yan Shi'a kan sauran mutum 10 ɗin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu albishir da aljanna in ka cire Ali bin Abi Talib, matsayin 'yan Shi'a kan uwar muminai Aisha radiyallahu anha ta fuskan tuhumanta, har ma da cewa ta yi zina, abin da Ubangiji ya barrantar da ita, da kuma cewa ita kafira ce, da cewa sun shirya makirci wai ita da Hafsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai sun shirya makirci ita da Hafsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafin ya yi bayanin matsayin 'yan Shi'a dangane da wasu sahabban na daban, kamar Mu'awiyatu bin Abi Sufyan, kamar wasu Amr ibn al-As da dai sauransu. Duka littattafa guda biyun sun yi wannan bayani. Sa'an nan kuma wata fa'ida shine littattafan sun dogara ne ga littattafan 'yan Shi'a wajen ciro matsayan nasu daga waɗancan littattafan nasu da suka wallafa da hannunsu. Ba wai malamin ya ƙaga musu ne ya ƙirƙira da kansa ko duk abin da ya masa daɗi saboda 'yan Shi'a maƙiyansa ne ya faɗa a kansu ba. A'a, littattafansu ya dukufa ya karanta, ya ɗau shekara da shekaru yana karantawa, ya fitar da kuma matsayansu dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ko wannan littafin ƙaramin mai shafi 110, wato shafi 100 da kaman 60, malamin ya koma littattafan waɗannan mutanen wanda yawansu ya kai littafi 168, yayin da sauran littattafa kuma na ammatul musulmin littafi kamar 122. To dai muna karatu cikin wannan littafi mai albarka, kuma mun zo wata gaba da mawallafin ya kawo wata aya don ya yi raddi wa 'yan Shi'a kan da'awarsu ta farko, wanda shi ne ya ambata a matsayin almajlisul awwal, da'awar Shi'a al-ithnai ashariya Irtidad as-sahabati ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan Shi'a ma'abota limamai guda 12 suna da'awa kuma ba hujja, da'awa ba dalili. Inda za ka yi da'awa sai a ce kawo hujjanka, ka kawo dalilinka, sai ka kawo aya ko ka kawo hadisi, sai a ce shi kenan da'awarka ta ci, da'awarka gaskiya ne. Amma sun yi da'awan cewa wai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu in banda mutum uku ko huɗu, dukkansu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai sun yi ridda, ba tare da kuma sun kawo mana dalili ba. To shine malami ke ce inda za ka tambaye su ku kawo dalilin ku, ba su kawo komi ba sai wasu maganganu na ƙarerai da suka ƙirƙira suka jingina zuwa ga wasu daga cikin a'imma. Kuma mun musu raddi akan cewa wannan maganar bata tabbata Aliyu ya faɗe ta ba, wannan maganar bata tabbata sauran a'imma da suka nasabta ta zuwa gare su sun faɗa ba. Shine karatunmu na baya. To an zo gabar da malam yake cewa ta yaya kai dan Shi'a zaka karɓi wannan maganar ka ce duk sahabbai sun yi ridda in banda mutum uku ko mutum huɗu, bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, ayoyi da yawa ya ba mu labarin cewa ya yarda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu abin da ya zo cikin littafin Allah na labarinsa, wanda labarin Allah kuma a matsayinsa na masanin abin da ya kasance da mai kasancewa da wanda zai kasance, in dai ya baka labarin cewa ya yarda da wani, to tabbas wannan bawan Allah ya cancanci a yarda da shi, kuma wannan bawan Allah yarjejje ne a wajen Allah. Saboda idan da Ubangiji cikin iliminsa ya san cewa wannan bawan zai canza daga yanayin da ake yarda da wanda ya kasance a cikinsa, yanayi na imani, ya dawo zuwa ga kafirci, to Allah tunda bai yarda da kafirci ba, to ba zai yarda da wannan bawan ba, saboda ya san abin da zai gama da shi, ya san cewa zai kammala da kafirci, rayuwarsa za ta ƙare akan kafirci. Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da zai kasance, shi yasa ya yarda da su, wato yana sanin cewa ƙarshen su za ta zama ƙarshe ce ta mutanen da Allah ya yarda da su. In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce in kun kafirce Allah ya wadata ba ruwansa da ku. In kuma Allah baya yarda da baya yarje wa bayansa su kafirce, bai yarda da wannan ba, baya son haka kuma bai yarda da shi ba. Abin da yake so kuma ya yarda da shi shine mutane su yi imani, mutane kuma su gode wa Allah. Wa in tashkuru yardahu lakum. Abin da Allah yake so, abin da Allah ya yarda da shi shine imani da kuma wato godiya wa Allah kan ni'imomi da yayi, musamman kuma ajallun ni'am, ni'matu al-islam, wacce ita ce babbar ni'ima da aka fara yi wa sahabbai aka mana gabaninta, bayanta kuma sai sauran ni'imomi mabambanta, ni'imar lafiya, ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar ilimi da sauran ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayansa. To Allah dai subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa ya yarda da sahabban nan, kuma har a littattafan 'yan Shi'a sun tabbatar cewa sahabban da suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Su da kansu sun ce waɗannan sahabban yawan su mutum 1,300. Wannan maganar kuma wa kanat iddatuhum radiyallahu anhum 1300 bi'tirafi shi'ati anfusihim. In ka koma cikin Manaqib Ali Abi Talib libni Shahri Ashub al-Mazandarani, mujalladi na 2 shafi na 22, ko kuma ka koma Burhan na Bahrani, mujalladi na 4 shafi na 196 zuwa 197, su da kansu sun tabbatar 'yan Shi'an ne, waɗannan littattafan su ne wadda a ciki ya ɗauko maganansu da suke nuna cewa yawan sahabban da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yarda da su, waɗanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin bishiyan nan lokacin sulhul Hudaybiyya, yawan su mutum 1,300. A riwayoyi namu na sunna wadda suka zo cikin su Bukhari, su Muslim, Sahih Muslim, ya tabbata cewa yawan sahabban mutum 1,400. To kaga in ma muka ɗauki nasun cewa 1,300, ta ya za ka haɗa wannan maganan Da kuma magana da take cewa innan nasa kullahum irtaddu ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghairu arba'a, wai duk mutane sun yi ridda in banda mutum uku. Da kuma kana nasu ahla riddatin ba'da nabi illa thalatha, da kuma maganan irtaddan nasu illa thalathatu nafar, ko uku dai ko huɗu, cewa kawai su ne basu yi ridda ba. To ga nan an ce wadda Allah ya yarda da su a wancan lokacin sun kai mutum dubu na 1,300, da yadda suka yi sharhi su da kansu. To shin Allah subhanahu wa ta'ala bai san cewa bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan yarda da ya yi da su da kaman shekara 4 da wani abu, za su bar musulunci, don haka daga ƙarshe kuma za su mutu akan kafirci, daga ƙarshe za su zama ba su cancanci su samu yardar Allah ba ne, shi yasa daga farkon ya yarda da su, daga baya kuma sai abun ya bayyana masa? Tabbas in ɗan shi'a ya faɗi haka, to ya yi wani abu na jahiltar da Allah, ya nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai san abin da zai kasance a gaba ba. Kuma dama yana daga cikin aƙidun 'yan shi'a ɗin alƙaulu bil ba da, suna cewa abubuwa sukan canza, sukan bayyana wa Allah, abubuwan da da ga yadda suke sukan iya sake bayyana daga baya kuma Allah ya sake ɗaukan matsaya a kansu. Wanda wannan aƙidar ita ma sun tabbatar da ita a littattafansu. Sai dai kuma duk wanda ya faɗi haka, to tabbas Imam Ja'far Sadiq ya tsine masa. Yan shi'an kuma sun kawo wannan maganar a littattafansu. Dama su mutanen tanakuzi ne, su za su kawo abin da ke tabbatar da albadaɗin a matsayin aƙida, sai kuma su kawo wasu riwayoyin da suke warware wannan cewa a imman su kuma ba su yadda da wannan ba. Ja'far Sadiq ya la'anci man qala inna Allah la ya'lamu shay'a hatta yakun, ya ce Allah ya tsine masa wanda ya ce Allah bai san abu ba sai abun ya kasance. To kaga kamar wanda ya ce daga baya ne sahabban bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ridda, kamar yana cewa kenan da can Allah ya yabe su bai san daga bayan za su yi ridda ba, daga baya sai suka yi ridda, shikenan sai ya janye daga yarda da ya yi da su. Wannan magana ta zo cikin Rijalul Kishi shafi na 151. Sa'an nan kuma shi wannan bawan Allah Ja'faru Sadiq da alaihi bil khizi, ya yi mummunan addu'a bayan tsinuwa da ya ga wanda ya ce Allah bai san abu sai lokacin da yake kasancewa. Ya ce ban qala hadha akhzahu Allah, duk wanda ya faɗi wannan Allah ya tabar da shi, Allah ya lalata shi, Allah ya wulaƙanta shi da sauransu. To kaga muna ta musu raddi dai kan wannan aƙidar tasu. To shi malam a wannan littafin nasa ya sanya masa aujazul khitab, wato zai gajarta maka zance, ba kowace aya ce zai kawo ba, ba kowane hadisi ne zai kawo ba, tare da cewa Allah subhanahu wa ta'ala annahu radiya ani sahabati fi ghairi ma mawdi'in min kitabihi al-karim. Allah ya ba mu labarin cewa ya yarda da sahabbai ba a aya ɗaya ba, aya fiye da ɗaya, fi ghairi ma mawdi, ba gu ɗaya ba a cikin littafinsa mai karamci. To amma tunda ya ce takaitaccen littafi ne da zai maka bayanin matsayin shi a dangane da sahabbai, da ya tashi kawo misalin sai kawo aya ɗaya tak wadda Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim al-aya, sai kawo guda ɗaya. Akwai wasu ayoyin kamar wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Tunda a nan ya ce maka takaitaccen littafi, sa'an nan yayi mai faɗin kuma mujalladi 3 wanda ya kai shafi 1600, to a can nan ne zai zubo duk ayoyin. Maimakon ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin ya yarda da sahabbai ba a aya ɗaya, sai ya kawo ɗaya kawai ya shiru. Maimakon ya haka, to a can sai ya kawo ɗaya, ya kawo biyu, ya kawo duk ayoyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa ya yarda da sahabban manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa radiyallahu anhu. To malam bayan ya kawo ayan nan sai yake ta'aliki akan ta, wato laqad radiyallahu anil mu'minin, ya ce wal ayatu, ita wannan aya ammatun fi rida anil mubayi'ina tahta shajara, ta game duk waɗanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan bishiyar, dukkansu waɗanda suka musu mubaya'a, tunda aya ta ce laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara tashmalu jami'al mubayi'in, duk wanda suka yi mubaya'an nan ta kunshe su, ta hada da su, dukkansu Allah ya yarda da su. Saboda me? Fa iz fi qawlihi idh yubayi'unaka zarf, a lokacin da zarfu zaman, Allah ya yarda da su a lokacin da suke maka mubaya'a. Wa sawa'un kanat akanat zarfan mahdan, zarf ce, wato tana faɗan zamanin da Allah ya yarda da su ɗin, lokacin da Allah ya yarda da su. Kawai wannan zarfiyar take nunawa lokacin mahdan 100% ba wani, ba ta da wani ma'ana banda wannan. Am kanat zarfan fiha ma'anar ta'lil, ko kuma a'a, bayan tana faɗan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da sahabbai, sa'an nan kuma tana faɗan sababin da ya sa ya yarda da su, shine mubaya'a da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yarda cewa za su sa kansu cikin ko da yanayin a kashe su ne, saboda me? Ƙoƙarin fansan jinin Uthman bin Affan, wanda labari ya zo cewa mutanen Makka sun kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi su masa mubaya'a cewa za a ɗauki fansan ko za a nemi fansan jinin Uthman matuƙar an kashe shi, ɗan aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Hudaybiya zuwa cikin Makka. To sai ya zama kenan in zarf ne mahad, zai zama kenan ana faɗan lokacin da Ubangiji ya yarda da su. In kuma zarf ne mai ma'anan ta'alil a cikinsa, zai zama wato bayan lokacin da Ubangiji ya yarda da su, sa'an nan kuma ana faɗan sababin da ya sa Ubangiji ya yarda da su. Wato sun yarda duk da cewa ba makamai tare da su, sun fito umra ne, har gashi sun zo dab da shiga Makka. Mutanen Makka kuma in za su yi yaƙi da su suna gidaddajin su, kowa yana da makaminsa da komi. To amma a hakan suka yarda cewa matuƙar dai an zubar da jinin Uthman, matuƙar an kashe Uthman kamar yadda labari ya zo, to tabbas za su yi me? Za su ɗauki fansansa, za su yaƙi mutanen Makka. Sai ya zama kenan an faɗi illar da ta sa da sababin, an faɗi sababin da ya sa Allah ya yarda da su, shine ba da kansu da suka yi, ko da ko tare da cewa ku ba su da makamai da za su iya yaƙan ko fuskantar mutanen Makka. Fa innaha tadullu ala ta'alluqi rida bi jami'il mubayi'in. Ayar da ita koyaya tana nuna yardan Allah ta tabbata ga dukkan waɗanda suka yi mubaya'an nan. Fa'ulima annahum jami'an, sai aka sani cewa sahabban nan gaba ɗaya minal mardi anhum, suna daga cikin wato 1400 nan suna daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su. To kamar yadda na ambata, lallai malam da ya tashi kawowa ya kawo aya ɗaya ne, ya kuma yi ishara cewa akwai wasu ayoyin banda wannan, tunda wannan littafin takaitacce ne, aujazul khitab. Wasu ayoyin da suke ɗauke da wannan ma'anar, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kaga a nan ana maganin Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Suwa? As-sabiquna al-awwalun, waɗanda suka yi rigaye, mutanen farko ɗin nan daga cikin muhajirai da kuma ansar, kashi na biyu kenan, da waɗanda suka bi mutanen farko na muhajirun da ansar suka bi su da kyautatawa, kashi na uku. Dukkansu Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. To muhallu shahid shine cewa da Allah ya radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Allah saka wa Ibn Kathir da ya zo tafsirin wannan ayar sai ya faɗi wannan kalma mai ma'ana, wato ya dunkula maganganu kan ahlus sunna da kuma 'yan shi'a, waɗanda suke son sahabbai da waɗanda suke ƙin sahabbai. Ga dai abin da Ubangiji ya faɗa na kyakkyawar matsaya da ya kamata kowane musulmi ya ƙudurta dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kasancewar 'yan shi'a su ba su ɗauki wannan ba, sai ya kawo cewa to ga ahlus sunna ga abin da Allah ya faɗa su sun bi, ga 'yan shi'a su kuma sun bauɗe sun ƙi bi. Bayan ya gama tafsirin ayan sai ya ce faqad akhbara Allahu al-azim annahu qad radiya an as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar wal ladhina tabauhum bi ihsan. Bangarori guda uku ne gaba ɗaya Allah ya ce duk ya yarda da su. Fa ya waila man abghadahum, ya kaiton, ya asaran, ya taɓewan wanda ya ƙi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw sabbahum, ko ya zage su, aw abghada, ko kuma ya ƙi, aw sabba ba'dahum, ko kuma ya zagi sashin su, ya ƙi ko ya zagi sashin su, gaba ɗayan su ko sashin su. Wala siyama, musamman ma kuma sayyidu sahaba, mutum ya rinka zagin Abubakar, jagoran sahabbai bayan Annabi ba'da rasuli sallallahu alaihi wasallam, wa khairahum wa afdalahum, wanda ya fi su alheri kuma ya fi su falala, a'ani Siddiq al-akbar.
Abubakar as-Siddiq wal khalifat al-a'zam Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu anhu. Saboda taɓewa sai ga mutum ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Uthman, ya zagi manya-manya ko mafi girma ko mafi alkhairin sahabbai gaba ɗayansu, Abubakar as-Siddiq. Kuma wanda zai ce maka dukkan mutane sun yi ridda in banda mutum uku ko banda mutum huɗu, ya ce maka Salmanul Farisi, Abu Dharr al-Ghifari, Miqdad, Ammar ibn Yasir. Kaga kenan Abubakar ya yi ridda wajensa, ya kai tonsa. Fa inna ta'ifata al-makhdhula, lallai wannan ƙungiya taɓaɓɓiya min ar-rafida, yan shi'a, yu'aduna afdal as-sahaba, su kullum adawa suke da mafificin sahabbai Abubakar as-Siddiq da Umar da Uthman. Wa yubghidunahum, suna kafa musu kiyayya, suna kin su, wa yasubbunahum, suna zagin su, iyazan billah min zalik. Allah kiyashe mu daga haka. Wannan aqidar kam Allah ya kare mu, Allah sawwaka. Wa hadha, wannan ko yadullu ala anna uqulahum ma'kusa, kwakwalen su duk a jujjuye suke. Waɗanda suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ba da jinanensu da dukiyoyinsu a matsayin fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kuma ku kafa musu tsana. Lallai duk wanda ya haka kwakwalwansa ma'kus. Wa qulubuhum mankusa, kuma zukatansu su ma a karkace suke, sun ɓace. Fa aina haula'i min al-iman bil Qur'an? Duk wanda zai zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Uthman, ya zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina suka yi imani da Qur'ani? Ina suka yi imani da wannan ayan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an? Aina suka yi imani da ayan nan, suka yi imani da sauran ayoyi na Qur'ani? Idh yasubbuna man radiyallahu anhum, a lokacin da suke zagin waɗanda Allah ya yarda da su. Wa amma Ahlus sunna, wannan dangane da rafida kenan. Ahlus sunna fa innahum yataraddawna amman radiyallahu an, suna cewa Allah ka ƙara yarda ga waɗannan sahabban waɗanda dama ka ba mu labarin cewa ka yarda da su. So kenan in muka ce radiyallahu an Abi Bakar, radiyallahu an Umar, radiyallahu an Uthman, radiyallahu an Ali, radiyallahu an al-Hasan, an al-Husayn, an Fatima, an Aisha, an Hafsa, idan muka yi wannan abin da muke cewa shine ya Allah ka ƙara yarda ga bayanka da muka yi addu'an cewa Allah ka yarda da su. Dama ya ba mu labarin ya yarda da su, so muna neman ya ƙara yarda a gare su. Kamar yadda muka ce Allahumma salli ala Muhammad, muka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai dama Allah ya ba mu labari inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai ya zama kenan muna ce ya Allah kai ƙarin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Dama ya ba mu labari yana masa. So abin da muke nema shine ƙari. Haka su ma sahabbai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa radiyallahu anhum, in mun ce radiyallahu an Abi Bakar, Abubakar radiyallahu anhu, wannan addu'ar ƙari muke nema. Yataraddawna amman radiya Allahu anhu wa yasubbuna man sabbahu Allahu wa rasuluhu. Sa'annan kuma su ahli sunna su kam sukan zagi wanda Allah da manzonsa suka ce abun zagi ne, ba Abubakar da Umar da sauran sahabbai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa su abun ayaba musu ne, kuma Allah ya yabe su, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya yabe su ba. Kenan suwa za a zaga? Sai dai ka zagi su Iblis da kuma kafirai, ka ce Allah ya tsine wa kafirai, Allah ya yi kaza wa. Kenan su ahli sunna sai ya zama da son su da ƙin su da zagin su da kuma yabawan su duk gwargwadon abin da Allah yake so ko abin da Allah yake ki ko abin da Allah ya yaba ko kuma abin da Allah ya kushe. Su mabiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wa yuwaluna man yuwalillaha, suna son wanda yake son Allah, wa yu'aduna man yu'adillah, suna kuma kin wanda Allah yake ki. Wa hum muttabi'un, su kan masu bin Allah da manzonsa ne sallallahu alaihi wasallam. La mubtadi'un, ba kirkira suke kamar ɗan shi'a ba. Wa yaqtadun, su bi suke yi iqtida'i. Wala yabtadun, ba sa faran wani abu nasu. Wa ha'ula'i hum hizbullahi al-muflihun wa ibaduhu al-mu'minun. Kuma mai irin wannan sifa su suke shiga cikin rundunar Allah masu rabauta, kuma su ne bayansa muminai. Kenan dai shi malam a wancan littafin nasa ya ambata mana dalili ɗaya, kuma ya yi ishara cewa akwai dalilai da yawa da suke nuna Allah ya ba da labarin cewa ya yarda da sahabbai. To yanzu ga wata ayar kuma ta biyu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa ya ba da aljanna ga dukkan sahabbai.
La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kaga cikin ayan nan Allah ya kasa sahabbai, akwai wanda suka ciyar suka kuma yi yaƙi gabanin fathu. Sawa'un fathu ɗin nan sulhul hudaybiyya ne, wanda shi yafi inganci a fassara ayan cewa fathu a nan sulhul hudaybiyya ne, ko kuma fathu Makka. To dai waɗanda suka yi haka gabanin fathu ɗin sulhul hudaybiyya, suka ciyar suka yi yaƙi, ba su yi daidai da waɗanda suka ciyar suka yi yaƙi bayan sulhul hudaybiyya ba, tare da cewa wa kullum wa'ada Allahul husna, dukkan sahabbai Allah ya musu alƙawarin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala a wata aya ce: Muhammadun Rasulullah wallazina amanu wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. A ƙarshen ayan: wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Wannan siffan sahabbai ne a cikin Alqur'ani. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alaman sujjada a fiskokinsu. Zalika mathaluhum fit tawra, misalin su at-taura kenan. Wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya musu alƙawarin gafara da kuma lada mai girma. Kenan abubuwa guda biyu: Allah ya musu alƙawarin aljanna, Allah kuma ya musu alƙawarin cewa, kuma ya ba mu labarin cewa ya yarda da su. Saboda lokaci ya ja, za mu ɗan tafi hutu rabin lokaci. In mun dawo za mu ɗora daga wannan gabar.